Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ‘yan uwa masu karamci da albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin sabon shirinmu na Ramadan, gyaran rayuwa a cikin kwana 30. Alhamdulillah, alhamdulillah. Taken wannan darasi namu na yau shine tasirin azumi ga tarbiyyar zuciya. Allahu Akbar. Manufa, ya ‘yan uwa masu albarka, wato azumi ba wai yunwa da ƙishirwa ba ne. A'a, yana gyara zuciya, yana koya wa zuciya wato tsoron Allah, yana koya mana tsoron Allah, yana kuma tsaftace ɗabi'a. Turawa ma waɗanda ba musulmai ba, ‘yan uwa masu albarka, sun gano azumi yana ƙara lafiya. Wato mu ai mun jima da samun wannan fa'ida a cikin addininmu na musulunci. Azumi ba yunwa ba ne da ƙishirwa ba, wato gallazawa ba ne, ba ƙunci ba ne, a'a, ibada ce mai cike da tarin wato fa'idoji gaba da baya. Azumi wata babbar makaranta ce ta tarbiyyar zuciya. A watan Ramadan musulmi yana koyon wato yadda zai hana kansa abin da yake so domin neman yardar Allah subhanahu wataala. Wannan yana ƙarfafa imani da tsoron Allah subhanahu wataala a zuciya. Allah maɗaukakin sarki yana cewa a cikin Suratul Baqara aya ta 183, ya ku waɗanda kuka yi imani, an wajabta muku azumi kamar yadda aka wajabta waɗanda suka gabace ku domin ku samu taƙawa. Ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya yan uwana masu albarka, babban darasi a nan shine azumi yana koyar da haƙuri. Wato kana jin yunwa amma ka daure, wannan yana koya maka jurewa, wato a ainihin jarabawa a rayuwa. Azumi yana hana zuciya sabo. Idan kana azumi zaka fi jin tsoron Allah subhanahu wataala aikata laifi, saboda ka san kana ibada, zaka ce kai ina ibada, ba zan yi abu kaza ba. Wannan darasi ne mai girma kuma horo ne mai girma. Azumi yana rage fushi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, ya koyar cewa idan mutum yana azumi ya guji jayayya da faɗa a wajen a cikin a tsakanin wato cikin al'umma. Sannan yan uwa masu albarka, azumi yana ƙarfafa taƙawa. Ka hana kanka wato halal, misali abinci saboda Allah, ba lalle haram ba, tunda ai abinci halal ne, amma saboda Allah sai ka hana kanka ci. Amfani ga al'umma, ya yan uwa masu albarka, zuciya mai tsafta tana haifar da zaman lafiya, rage hassada da ƙiyayya, ƙarfafa wato da kuma ƙarfafa juna da kuma tausayi ga marasa galihu, inganta mu'amala tsakanin jama'a. Ya yan uwa masu albarka, azumi dama ce ta gyara zuciya da za mu gyara zukatanmu. Idan muka bar Ramadan ba tare da zuciyarmu ta canza ba, to mun rasa babbar riba, ya ‘yan uwana masu albarka da karamci. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon cin moriyar wannan makaranta ta Ramadan, domin Ramadan ta kasance makaranta ce babba. Za ka iya samun ka hai, za ka iya samun carry over, za ka iya samun spill over ma. Dan akwai kuma faɗuwar da in kai ko a wajen aiki ba za ka samu aiki ba da wannan kwalin naka, ko ka kwasa kashi ba za ka ba. To Ramadan makaranta ce babba, ta ma fi babba babba girma. Wallahu ta'ala alam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.